Mutane su gane muhimmancin yanna Alhaji Kabiru Yusuf AKY Makaman Duguri, yadda yake mutunta fati. Yana ɗaya daga cikin shi kaɗai tilo da ya ware personal yake shiga cikin jam'iyya ake kuma goma da shi. Ni ganau ne kuma jiyau ne. Mu 'yan jam'iyya, cikakkun 'yan gwagwarmaya, 'yan fati, wallahi mun fi kowa jin daɗi. So gaskiya Alhaji Kabiru Yusuf AKY yana ɗaya daga cikin a baya-bayan nan, a daidai wannan gwagwarmaya da aka yi na wannan takara, wallahi a duk cikin 'yan majalisun tarayya da suka nemi firamare mutum 12 a jihar Bauchi, yana ɗaya daga cikin shi kaɗai tilo da ya ware personal yake shiga cikin jam'iyya ake kuma goma da shi. Ni ganau ne kuma jiyau ne, da ni aka yi da kuma ƙafata ake taka wasu mazaɓu, wasu gundumomi, baya fita sai da jam'iyya. Yanda ya burge ni kenan. Duk kuma mutumin da ya haɗa kansa da jam'iyya, to ni guguwa shine nawa, kuma shine nake tarayya da shi, kuma shi nake mu'amala da shi. Ai idan yau wannan zai fi kowa jin daɗi, alfahari a yan Alhaji Kabiru Yusuf yake wa yake yi, wallahi tallahi mu 'yan jam'iyya, cikakkun 'yan gwagwarmaya, 'yan fati, wallahi mun fi kowa jin daɗi, mun kuma jin kowa. Don mu a shirye-shirye ma ina kyautata zaton yana ɗaya daga cikin layin mutanen da za a karrama domin ganin irin faɗi tashin da yake da gwagwarmaya a jam'iyya. Ina ɗaya daga cikin, ina riga da na san cewa akan akwai abubuwan da kai ɗan jarida ba zan gaya maka ba, amma yana ɗaya daga cikin mutanen da ake kyautata zaton za a ba su lamban yabo na hannu bibbiyu daga fadan shugaban jam'iyyar APC na ƙasa zuwa na jiha, domin rakiyar na jiha, domin a karrama shi bisa irin yadda yake nagartattu da faɗi tashi domin ganin ya haɗa kansa da 'yan jam'iyya. Tagomashin fati shine ɗan takara. Ɗan takara na gari shine yake ƙara tagomashin fati. Tagomashin fati shine ɗan takara natsatse, mai hankali, mai nattijo, wanda ya san abin da ya dace ya kawo al'ummansa, abin da ya dace fati su ji daɗi kuma su mora su kuma yi alfahari da shi. Saboda haka mu muna alfahari da abin da yake. Saboda haka ni kamar ma zan ce a mazaunin abin yana bani mamaki, kasancewansa ɗan majalisa na farko na tarayya kuma ɗan kasuwa, bai yi hidiman gwagwarmaya a baya ba, amma sai ya zo sai ya fa wanda suka yi gwagwarmaya a baya, sai ya zo har ke mai wuce su. Abin yana bani mamaki, ko basira ne da Allah ya riga da ya bashi, ko kuma shawarwari ne, amma ba zan ji mamaki ba saboda akwai organizing secretary da ya haɗa kai, suka haɗa kai domin ganin idan AKY zai wani abu, dole sai da wannan organizing secretary na jami'ar APC na jihar Bauchi, Alhaji Abdulkadir Lawan Gengen. To kaga dole zai neme shi, yana ba shi shawarwari, ya ɗora shi akan layi, kar ya sauka a layi, ya mutunta fati, ya mutunta 'yan fati, duk abin da zai yi ya hidima da fati domin ganin nasarar fati ta kai ga nasara a yankin Alƙaleri da Kirfi. Duk fati ba ta tsayuwa dole sai da ɗan jam'iyya. Ɗan jam'iyya ba ya kyautata fati dole sai mai kishi wanda ya sa harkar jam'iyya. Saboda haka ba zan faɗa maka ba, Alhaji Kabiru Yusuf AKY yana ɗaya daga cikin wanda yake ba da gudunmawa a dunkule mai nauyi, a sirrance, a hankali, domin a kyautata mana mu ji daɗin rayuwa, mu saufa da harkokin cikin gidanmu domin kowa ya ji daɗin rayuwarsa. A mutunta 'yan jam'iyya bayan Allah da ya riga da ya san 'yan jam'iyya ne, wallahi tallahi, saboda kamar abin da nake faɗa maka a cikin wannan kamfen da aka yi na baya-baya, wanda cewa akan ya kai ga nasarar cin nasara, ni a ido na aka yi kuma a gaba na aka yi. Kullum da ni ake fita kamfen, su Mansur, su Digari, su Yashi, su Duguri, su Gar, su Fanti, su duka da ni aka zazzaga. In ka zo layin su Kirfi, an je su Ba, an je su Cane, an je su Cane, an je duk abubuwa da kake ganin cewa akan da mu ake hidiman kamfen nan. Ni ne zan baka tabbaci ɗan jarida, saboda ni a ido na ake yi, nake ga yanayin mutunta mutane.
Mutunta mutanen, ko zama zai yi ba zai zauna ba sai a idona abin da na gani, sai shugaban ƙaramar hukuma ya zauna kafin ya zauna. Sannan shi ma shugaban ƙaramar hukuma ba zai zauna ba saboda ladabi da biyayya nake gaya maka ba. Ka fuskance ni, malam ɗan jarida, ka fuskance ni. Ladabi da biyayya da nake gaya maka na yadda yana ya ba da muhimmanci ma ɗan adam na jam'iyya, shi nake gaya maka, saboda ni ido na gani. Wallahi mun je taro ba ɗaya ba biyu ba uku ba, shugaban ƙaramar hukuma na jam'iyyar mu na APC, shugaban ƙaramar hukuma ina gaya maka na local government, Alhaji Baba Dagari, tare da shugaba na state Alhaji Abdulkadir Lawan Janjan, tare da shi ma na Kirfi local government. Haka idan za su zauna zai ce kafin in zauna sai kun zauna. Za su ta ja in ja saboda mutuntawa. Sannan ba zai su fito a mota ba sai ya fito a motarsa ya zo har wajen motan state organizing secretary domin ya karɓe shi ya kawo shi jikin kujera. Somin kuma idan an tashi a taro ya ɗauke shi ya kai shi. Baya fita, yana kan ɗan majalisar nan ba da jiniya da komai da mulki a kansa, amma kullum za ka ga ya zo ta'aziyya, ya zo wani hidimarsa na tattaunawa na zumunta, zai ce a'a, organizer, na zo ne in kawo maka ziyara na musamman domin ka ban shawarwari akan harkokin mutunta mutane.